Wanda ya dace da 17 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, wanda satin da ya wuce mun gama bayani akan isar Ghazwatul Ahzab. Yau za mu tashi aya ta 18. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا. أرمى بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير، أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah madaukakin sarki yana ba da labari dangane da gamammen iliminsa akan munafukai waɗanda suke hana aje yaƙi don a yi jihadi, a taimaki addini, a kasance tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Suna cewa mutanensu da danginsu, halumma ilaina, ku taho zuwa gare mu, mu zo mu zauna da ku a ƙarƙashin inuwa, mu sha ruwan sanyi, mu ci 'ya'yan itace masu daɗi, kar mu fita yaƙi, kada Muhammadu ya kai mu cikin yaƙi. Aka suke ga 'yan uwansu. Allah ya ce daman wala ya tuna albasa illa qalila, ai ba sa zuwa yaƙin ma sai kaɗan, shi ma na munafurci. Ga rowa, shine ashihatan alaikum, suna muku rowa, marowatan mutane, rowa akan soyayyar da suke muku, rowa akan tausayi. Imam Suddi ya ce ashihatan alaikum, suna muku rowa dangane da ganaim, ganima. Idan abun tsoro ya zo, zaka ga suna kallon ka, taduru a ayunun kallazi yuksha alaihim min al-maut, idanuwan suna juyawa, suna kyaftawa dama da hagu, kamar wadda mutuwa ta binne ta lulluɓe shi, saboda aljaza. Mutane ne matsorata, idan sun ga yaƙi a firgice suke, jubana min alqital. Idan kuma tsoron ya tafi, fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin hidad. Idan aka samu aminci ba yaƙi, sai su kama maganganu, ka ji su da zaƙin baki, suna sakin harshe, shine wato bi alsinatin hidad, harshe mai kaifi, fasihan aliyan. Kuma suna ganin cewa su ne suke da babban matsayi, su ne suke da jaranta, su ne suke da nagarta, kuma Allah ya ce ƙarya suke. Salaqukum bi alsinatin, sai su fuskance ku, inji Ibn Abbas, istaqbalukum bi alsinatin hidad, da harasa masu kaifi. Shi munafiki daman haka yake, ya iya magana, ya iya faɗin abin da ya ga dama, kuma da gyara zance, kai ka ɗauka akan gaskiya yake.
Idan an zo cikin yaƙi tsoro, idan ba yaƙi sai su ta zaƙin baki su nuna ai su jarumai ne ai. Ula'ika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum. Allah ya ce waɗancan ba su yi imani ba, Allah ya lalata ayyukan su munafukai. Kuma wa kana zalika ala Allah yasira, haka din abu ne mai sauƙi a gurin Allah, sahalan hayyinan, babu wani abin da zai wahalci Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya ba mu labari akan waɗannan munafukai ba su kuɓuta daga azabar Allah ba, duk wayan da suka yi da hikimomi da suka yi da maganganu da suka yi ta faɗa. Allah ya riga ya ba da labari, ya san su. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Kalmar mu'awwiqina daga at-ta'wiq ne. Abinda ake nufi da at-ta'wiq shine al-man'a, hanawa, waɗanda suke hana aje yaƙi, mu'awwiqina minkum, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul daga cikin makamantansa da abokanansa, inji Imam al-Alusi, wanda suka yi ta zuga mutane a lokacin yaƙin Ahzab cewa ku dawo gida, kar ku je, ku dawo gida, ku shiga ƙarƙashin inuwa, ku ci 'ya'yan itace, ku sha ruwan sanyi, kwaje ku biya Muhammadu cikin yaƙi. Haka suka yi ta yi. Idan mutum ya zo wajensu sai su ce wai hak, kai tanka, ijlis wala takhruj, zauna kaka yadda ka fita, haka je wajen Muhammadu kaka bi shi. Kuma suka yi ta rubuta takardu na munafurci zuwa ga waɗanda ma suka fita ɗin, cewa ku dawo fa gida, mu muna nan gida muna jiran ku, kun je kuna ta wahala. Ka duba sharrin munafiki kenan, ku dawo gida. Wasu suna cewa ai Muhammadu kam inda zai haɗu da su Abu Sufyan, ai yanzu yanzu Abu Sufyan zai gama da shi, yaushe za ku je ku bi shi a halakar da ku? To shine Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim, wanda suke ce an halumma ilaina, ku dawo ku zo, mana cewa suke yan uwansu mu muna Madina mun dawo, ku dawo ku zo ku same mu. Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Bai buya gare shi ba Allah Tabaraka wa ta'ala, haka bai buya ga mu'minai ba. Allah ya ba su labari halin waɗanda suke tabarwa, suke juyarwa, al-mu'awwiqin ta'wiq kenan, suna hana mutane su je su bi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ya daɗa zargin su, ya ce su da matsorata ne ma yaƙin ma yaushe suke zuwa, sau la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Wannan zammun ne lahum ala jubnihim wa khawarihim, saboda tsoron su kenan. Sifofin su, su munafikai jubana, matsorata ne, ba sa iya fuskantar yaƙi gaba da gaba sai dai kaɗan. In ka ga munafiki ya je yaƙi to ta ritsa ne bayan da zai, amma wallahi guduwa suke, sai su fita wani lokacin tare da muminai don su ɓadda su, su nuna cewa ai suna tare da muminan, su nuna wa mutanen gari cewa suna tare da masu imani, ko kuma su fita dan riya. Duk lokacin da munafiki zai fita yaƙi to sai ya nuna kansa cewa ya fita, ita nunawa ita bayani saboda a ga cewa ai ya fita. Da kuma dalili na uku da yake fidda su yaƙi shine at-tama fil ghanima, tsabar kwaɗayin ganima. Suna bala'in kwaɗayin ganima, sai su fita don su samo ganima. Su ba a baya baya suke suna ɓuya, amma in an kawo sai a zo a raba da su, saboda sun shiga cikin rigar muminai. Allah ya zarge su da rowa, ya yi amfani da kalmar ashihatan, jam'i ne na shahih, daga shakku ne, shine al-bukhl fi aqbahi suwarihi, mafi munin rowa. Munafiki yana da wannan. Wannan ashihatan din mansub ne alal hali na lamirin da wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Wannan sifa ne Allah yake bayani akan halin su. Ga wata sifar, idan lokacin haɗuwa yaƙi ya zo to shine lokacin tsoro. Fa idza jaa al-khawf, Allah ya ambaci al-khawf ana yana nufin wato gwabzawa da yaƙi da abokanan gaba, al-liqa'u kenan. To sai su ji tsoro, sai kaga suna kallon ka ya kai wannan annabi, idanunsu suna ta juyawa, suna ta kyaftawa, dama hagun dama hagun, saboda ba sa son mutuwa, kamar wanda mutuwa ta lulluɓe shi, shine kallazi yuksha alaihi min al-maut. Wannan halin tsoro kenan. Idan kuma aka gama yaƙi ko kuma ba yaƙi, to nan kuma sai su dawo su yi ta faskaran mu'minai da saransu. Shine fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin hidad, su fuskance ku da ainihin wato harasa. Salaqukum daga as-salqu ne a larabci, an gane ko? Wato abin da ake nufi, su ta cutar da ku da harshen su, su ta cutar da ku da mummunan zance da batanci a gare ku. Ga su an zo yaƙi matsorata, in an zo zaman lafiya kuma su juyo kanku, su ta zagin ku, su ta cin mutuncin ku, su ta zagin ku da harasa masu kaifi, su gaya muku maganganun da ba su da daɗi, su ta ɗaga sauti suna ɓata ku, suna aibanta ku, kamar babu annabi a cikin ku. To sai Allah ya ce mai ashihatan alal khair, masu rowa akan alkhairi, ai bukhala bi kulli khair, masu rowa ne akan dukkan alheri. Ga kwaɗayin a ba su, amma su kuma ba sa so su baya. Wannan ɗabi'ar munafiki ne, shi kullum yana so a bashi, amma fa in nasu ya zo ba zai iya ba wani ba. La yunfiquna, ba sa ciyarwa, amma su suna so a ciyar da su a ba su. Da an zo bayarwa su ne na gaba gaba wajen miƙa hannu a ba su, amma in sun samu su kuma za su ba wani ba. Duk wanda ya ga yana da irin wannan sifa mummuna mara kyau, sifar kwaɗayi, sifar sai an bashi, kuma in ya samu ya ɓoye da zai ba wani ba, to ya watsa kansa ruwa, ya shiga rigar munafukai. Ula'ika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya lalata ayyukan munafukai, ya ce kuma hakan abu ne mai sauƙi a gare shi. Allah ma sai mai Allah ya ce ya sabu.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah ya ce cikin sifofinsu munana akwai aljubun, alkhawar, alkhawf, duk tsoro ne da firgici da kaduwar hanta. Matsorata ne su munafukai. Wai hatta abokanan gaban da suka tafi su sun ɗauka ba su tafi ba, ya sabun azaba lam yasabu, sato suke yi abokanan gaban suna kusa kusa da su, ai za su dawo. Kamar irin a ce sun tafi sun bar gari, sai wani ya rinka cewa kai wallahi ba su tafi ba, suna nan, yana cikin tsoro kenan. To ya sabuna al-ahzaba lam yazhabu, su sun ɗauka abokanan gaban ba su tafi ba. Wa in yati al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rab, in har rundunar yaƙin suka zo suka shigo Madina ko suka dawo, to za su yi burin su wannan munafukai, ina ma da suna cikin gidajensu ko suna tare da mutanen ƙauye, sun ɓuya. Allah ya sa, mana kamar suna cewa Allah ya sa yin abokanan gaba suka zo ba ma nan, suna can cikin ƙauyuka, yas'aluna an akhbarikum, suna tambayar labaran kuku saboda sun gudu. Irin ba sa nan su sai dai su ji labarin mai aka yi. Kinaya ne na cewa idan abokanan gaban ma sun zo guduwa za su. Wa in yati al'azabu, wato yawaddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an anba'ikum walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Da za su kasance a cikin ku, wallahi ba za su yi yaƙi tare da ku ba saboda munafurcin ku, sai dai kaɗan. Me kaɗan ɗin da zai sa su je kwaɗayin ganima? Me kaɗan ɗin da zai sa ce darriya? Me kaɗan ɗin da zai sa su je Don nuna wa duniya cewa su suna tare da muminai, amma ƙarya suke. Waɗannan su ne dalilai uku da suke sa munafiki yake fita yaƙi, don ya nuna wa duniya cewa ai yana tare da mutanen kirki. Kaji ɗaya. Abu na biyu, dan riya, a ce a shi ma na Allah ne, in an zo faɗan mutanen Allah a sa shi a ciki. Abu na uku, kwaɗayin ganima. Shikenan, amma banda wannan ba su da wata sifa. Da haka Allah Ubangiji ya kunyata su, ya tozarta su a wannan aya, cewa tsoro ne da su a cikin zukata, ko da abokanan gaban ma sun tafi, su gani suke ba su tafi ba, suna gani suna nan suna ta jira za su zo su musu ba daidai ba. Don haka sai su ƙara tsoro kan tsoro. Wannan jumla da alaran ma ya karanta mana akwai bayani cikakke dangane da hali na waɗannan mutane munafukai, a kuma da irin ɗabi'arsu. Kuma Allah ya gaya mana yaƙin ma ba yinsa suke yi ba, kawai dai suna zama ne cikin muminai a don su cutar da musulunci, su cutar da masu imani. Kuma da abokanan gaba za a zo yaƙi, za su yi burin ina ma da suna can bado na fil arabi, suna kasancewa a cikin wato mutanen ƙauye, ga'ibin, suna ɓoye, nazilina kharija ma'alil bawadi min al-arab, suna tare da mutanen ƙauye, shine baduna min al-bawadi, badiya ƙauye, cikin mutanen ƙauye, dan kada su jefa kansu a cikin yaƙi. Kalmar baduna jam'i ne na bad. Menene bad? Ana nufin sakinul badiya ce. Baduna jam'i ne na badi, badi sakinul badiya ce, bad sakinul badi a mazaunin ƙauye kenan. Akan ce badal qaumu badan, an gane? Wato idan mutane suka fita suka bar birni suka tafi ƙauyuka. Al'arab jam'i ne na arabi. Menene arabi? Shine man sakana albadiya, wanda ya zauna a ƙauye shine arabi, mutumin ƙauye kenan. Yasaluna nan ba'ikum, suna neman labari, suna tambaya, sun gudu, wai ya labarin su Muhammadu kam, ya labarin sahabbai ne, ya labarin me aka yi, su sun gudu ba sa nan. An gane ko? Walau kanu fikum, inda ma sun kasance suna cikin ku lokacin da kafiran suka dawo, ala sabilil fard kenan, da ma a ce kafiran sun dawo din, in suna cikin ku, to wallahi ba za su yarda su yaƙin nan ba illa qalila, sai kaɗan ne daga cikin su. Watsewa za su yi su gudu. Waɗannan ayoyi, ‘yan uwana, da alaran ma ya kawo mana dukkan su gaba ɗaya tun daga farko har zuwa nan, suna nuna mana irin yadda munafukai suke rayuwarsu na munafurci, da irin yadda sahabbai suka yi haƙuri da su, ana tare da su, amma kuma suna zuwa da sifofi waɗanda suke ba daɗi. Al'ada Alƙur'ani kullum yana kwatanta labarin mutanen kirki da labarin mutanen banza ne. Da haka wannan sura ta kawo mana labarin ainihin wato munafukai, a ta gaya mana abin da tun daga farkon ayin da muka karanta sati da ya wuce, da suke cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Ai munafukai ke cewa ai Allah bai musu wani alƙawari ba da shi da annabinsa in banda rudi ne kawai, rudarsa ake kawai. Haka suke ta faɗa har Allah ya ce salaqukum bi alsinatin hidad ashihatan alkhair. Ga yankan mu'minai da faɗin maganganu marasa daɗi, ga bala'in rowa da kuma nuna fifiko akan kansu, su kuma ba za su ba da nasu ba. Ga daga sauti da zagin musulunci da musulmai da cin mutuncin addinin Allah. Duka wannan suka ne Ubangiji tabaraka ta'ala yake ba da labari a kansu. Ci gaba, akwai wani abin da Allah ya faɗa.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله، وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Na gaya muku al'adar Ƙur'ani ne, in ya kawo labarin mutanen banza sai ya kawo na kirki, in ya kawo na kirki kuma sai bayanin mutanen banza. Da haka nan Ƙur'ani ya juyo yana gaya mana da wa ya kamata mai koyi. Shine wannan aya ita ce babbar aya da take magana akan muhimmanci da koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn Kasir ya ce hadhihi al-ayatul karima aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillah fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Wannan aya ta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira, babbar aya ce da take magana akan muhimmancin da wajibcin koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin maganganunsa da kuma ayyukansa da kuma dukkan halayensa. Hatta a cikin yaƙi ai koyi da shi fi sabrihi wa musabaratihi wa murabatatihi wa mujahadatihi wa intizarihi al-faraj. Hakurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da juriyarsa da kuma zaman ribati, a tsaya ana gadin ainihin wato gari na musulunci, ana gadin addini, ana kare aƙida da takwabi, da jihadin da yayi da kuma zaman saurare da yake na buɗe daga Allah. Ku koyi da annabi kullum, ku aikata irin wannan ayyuka na ƙwarai, salawatullahi wa salamu alaihi da'iman ila yawmiddin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana cewa lallai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, hakika kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, koyi mai kyau. Abinda ake nufi halakta daitum bihi, ina ma da kun yi koyi da shi, wa ta'assaitum bi shama'ili, sannan kuka yi kwafi dangane da kyawawan halayensa sallallahu alaihi wasallama. Amma liman kana yarju Allah, wanda yake fata da tsammanin gamuwa da Allah ran tashi al'iyama, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa zakara Allah kaseera, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa, ya zikiri, ya ta kiran Allah saboda neman gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Anan Allah yana ba da labari ne dangane da bayansa muminai masu gaskata alƙawarin Allah, kuma ya sanya su cewa cikin sifofinsu suna tsammanin abin da Allah zai musu na alheri, zai ba su gidan aljanna, a kuma zai ba su nasara a kan abin da duk suka nemi ya ba su. Shi sa Allah ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Yayin da mu'minai suka ga al-ahzab, rundunoni na yaƙi sun tunkaro su, suka ce a ai wannan shine abin da Allah ya yi mana alƙawari da abin da manzan Allah ya mana alƙawari, wa sadaqa Allahu, Allah ya yi gaskiya, wa rasuluhu, manzan Allah ma ya yi gaskiya. Allah ya ce a cikin suratul Baqara, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum wasatuhumul ba'sa'u والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. بزي يكوي إيماني kun yarda da Allah, kun yarda da manzon Allah ba, kuma bai zai yiwu ku ce za ku shiga aljanna ta dalilin imanin ku da Allah da Annabi Muhammadu ba, kuma irin sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ya gabaci mutanen da suka gabace ku, irin abin da ya samu mutanen da ya gabace ku bai same ku ba, zai yi ba. Sun haɗu da yaƙi da faɗa da cutarwa da cututtuka, an girgiza su sosai, har sai da ta kai ga manzo da wanda suke tare da shi yana cewa wai yaushe ne ne za a samu nasarar Allah kan yaushe ne ne za a samu nasarar Allah? Ala inna nasrullahi qarib. To wannan jiran yaushe za a samu nasarar shine Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab, hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah Wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Sun shiga ibtila'i, sun shiga ikhtibari, sun shiga imtihani. Al-ibtila wal ikhtibar wal imtihan, duk wanda daga ƙarshe dai an-nasrul qarib, taimako makusanci shine ya zo musu. Shi yasa suka ce wa sadaqallahu wa rasuluhu, Allah yayi gaskiya ko manzon Allah ma yayi gaskiya. Ba abin da wannan ya ƙara musu illa imanan, sai imani wa tasliman da miƙa wuya. Wannan yana nuna cewa lalle mu'minai suna da imani kuma sun miƙa wuya, kuma imanin nasu da sauran mutane ba iri ɗaya ba ne. Kamar yadda jumhurin malamai suke faɗa cewa shi imani yana ƙaruwa yana raguwa, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyati. Imani yana ƙaruwa da yawan yi wa Allah da'a. In kana son imanin ka ya daɗa haɓaka, yawaita sallah, yawaita zikiri, yawaita karatun Qur'ani, yawaita salatin annabi, yawaita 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 duk abubuwan alheri ka yawaita yi. To wannan yana haɓaka imani, yana daɗa ƙara imani. Idan kuma kana so imanin ka yi ƙasa, to ka daina yin waɗannan abubuwan, ka rage waɗannan abubuwan ka gani. In ka ga baka zuwa sallah, baka yawan salatin annabi, baka yin karatu, baka kaza baka kaza, to imanin ka tauyewa yake. Wa yanqusu bil masiya, shaye-shaye, sata, zalunci, rashin imani, bayyana tsiraici, duk wannan munaffisatul iman ne, abubuwa ne da suke tauye, suke raunana imani a cikin zukatan mutane. To amma su mu'mine kullum wa ma zadahum, ba abin da yake ƙara musu illa sai imani da kuma miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yabo ne cewa masu imani kullum wato imaninsu yana ƙaruwa, kuma an yabe mu masu imani cewa ai koyi da annabi. Jama'a, duk wanda yake so ya samu rabauta to fa ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba yanda za a yi baka koyi da annabi kuma ka samu rabauta. Wannan kuma shine da'awa ta Ahlus sunnati wal jama'a. Kullum abin da Ahlus sunna suke faɗa, ku bi annabi, ku koyi da manzon Allah. Duk wani mutum in ka saba masa ka bi annabi ba kai laifi ba. Ku kifu wajen riko da manzon Allah da abin da annabi ya karanta a cikin dukkan al'amuransa. Haka Ibnu Kasir yake fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Maganganun annabi ku koyi da su, ayyukan annabi ku koyi da su wanda ba khususiyarsa ba ne. Hali da yanayi da annabi ya shiga na rayuwa ku kamanta, ku ji a ranku cewa wanda ya fi ku ya taɓa shiga irin wannan yanayi, kuma ku ji ba wanda ya fi shi a zukatanku, shine na gaba. Kuma ku yadda cewa rabautanku yana wato sharaɗi ne, ba za ku rabauta ba sai kun bi shi. Sa'adatuna mashrutatun bittiba'ihi, rabautanmu mu samu aljanna an sharɗanta shi sai mun bi annabi a cikin duk abin da shari'a ta ce ka bi shi. In za ku yi kasuwanci ku yi irin na annabi, in za ku yi tarbiyyar 'ya'yanku ku yi irin na manzon Allah, in za ku yi sallah sallu kamar ra'aytumuni usalli, in za ku yi azumi ku yi irin nasa, in za ku yi aure za ku aurar da 'ya'yanku ya musulmi, ku tambaya yaya annabi ya aurar da 'ya'yansa. Ai yana da mata, 'ya'ya mata ya aurar da su. Duk abin da za ku yi, ku yi irin nasa, sai ku rabauta. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Bai kamata ga mumini namiji ko mace ba a ce wai yana da wani zaɓi bayan zaɓin Allah da na annabi. Wannan shine sunna din, shine blueprint na Ahlus sunna. Yanzu akwai laifi a nan dan mutum ya ce zai ba annabi.
Allah ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma na za su shiga aljanna gaba ɗaya sai wanda ya ƙi. Kila wa man ya ba ya Rasulullah? Suka ce ya manzo Allah, waye zai ki shiga aljanna? Yace man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya mini da'a, shine duk inda Allah faɗa Qur'ani wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum, zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda isaba mini, faqad aba, to yaki. Da haka kin bin annabi, saba annabi, nuna kamar baka yadda da abin da annabi ya zo da shi ba ne. Kuma ko da wasa, kar ka yi wasa da wata sunnarsa da annabi ya ce ai, ko yaya ne ne, ko da ku tsaye da gemu ne, ka fe shi ka tsaye da shi. Me yasa? Saboda annabi ya tsayar. A suturar ka saka irin ta annabi, lokacin da ka sa ka ji ai haka annabi ya saka. In ka yi ɗauki azumi na Litinin Alhamis, ka ji cewa ai annabi yana yin azumin Litinin Alhamis. In kika saka hijabi kika lulluɓe jikinki, ki sani umarnin Allah ne, umarnin annabi Muhammad ne. Sannan babu wata shari'a da ta fita annabi manzon Allah, babu ita. Ba wani hadi, ba wani shari'a, ba wani daidai sama da na manzon Allah, babu. Kuma ba wani abu mai kyau wanda kyansa ya fi na annabi. Ba wanda zai zo da wani zikiri wanda annabi bai yi ba kuma ya ce yana da kyau, na annabi ya fi nasa kyau, ku ajiye masa ku na annabi. Abun a fili yake wallahi. Ba wani mafarki da za a fifita shi da abin da annabi ya zo da shi, babu shi. Kuma alamar san annabi da gaske bin sa. Alamatu mahabbatihi ittiba'u asari sunnati. Haka mai ashafa shi. Alamar ana son annabi bin sunnarsa. Abun mamaki yan bid'a, abun mamaki kuna ta tutiyar kuna son annabi. Yan bid'a kuna tutiyar wasu ne suke zagin annabi. Yan bid'a sai ga wani ya zo yana zagin sunnar annabi, yana ƙaryata hadisan annabi, yana wulaƙanta hadisan annabi, sunnonin da annabi ya zo da su yana tozarta su. Kun haɗa kai da shi wai kuna tare da shi. Wani akwai abun kunyan da ya wuce wannan? To ina san annabin? Ƙarya ce daman kenan. Wannan fa hadisi ya zo ya zaga manya-manyan hadisai, littafin hadisai da muka sani shine Bukhari, Muslim. Wani ya zo ya zage su, ya ci mutuncinsu, ya ɓata su, ya ɗauki sunnonin annabin nan yana tozarta su, yana izgilanci da su. Kun zo kun haɗa kai da shi. Wallahi ‘ya'yanku ba za su muku da'a ba. Kuma alhamdulillah wannan haɗakar da kuka buɗe baki kuka ce kuna tare da wancan ya muku ɓari da yawa, kun ɓarar da mabiya da yawa. Wallahi daga cikin matanku, daga cikin ‘ya'yanku, daga cikin almajiranku. Ban da ka tsaya da ‘yar bid'arka ka ɗan lallaba da ita, ya fi maka. Ai gwanda kaɗa ganga, gwanda mutum ya kaɗa ganga akan ya je ya zagi hadisin annaba, ai gwanda ya kaɗa ganga ya fi sauƙi ai, ko ba haka ba ne ba? Ya zazzage ku, ya zage shehunan ku. Ha, to mutumin da ku da farayuwar ku, ku fa kun dogara da maganganun shehunan ku ne da waliyan ku. Kullum abin da kuke gaya mutane shi kuka fi fifitawa. To shi wannan ba ma shehunai ba, annabi Muhammadu ma bai yarda da maganarsa ba, sai kuma ya saurari na shehunan ku. Ga ƙasar ɗinsa nan gashi nan yana zagin waliyan naku da shehunan naku. Muna kira ga mabiya, duk wanda yake yin wani abu dan Allah, to idan gaskiya ta bayyana gare shi ya bi gaskiya. Babu rabo ga wanda zai bi mai zagin annabi, mai zagin hadisan annabi alaihi salatu wassalam.
Babu. Kuma yaya za a yi a bauta wa Allah ba da hadisi annabi ba? Ta yaya? Wa ya kawo Qur'ani? Mai hadisin ne ya kawo Qur'ani? Ka hana mutane su bi abin da annabi ya ce akan aya, kai kuma ka zauna a ƙauyenku kana musu sharhi da ƙarin bayani. Wani ya rubuto tambaya wa ɗan ƙalaƙato, ɗan tatsi ne, tunda shi daman tsinanne ne, ai ɗan tatsi ne aka ce. Haka suke tsinewa hadisan annabi, su ma kaga sun zama tsinannu ai, marasa albarka. Yace yana so a ga mai hukuncin Allah akan wannan. Wai wani ne yana sai da kaya, sai farashi ya ƙaru. Ya koma kasuwa sai ga kaya farashi ya ƙaru. Da ya zo dawowa zai sayar sai zai sayar da tsohon farashi ne ko da sabon farashi? Ya ce to kai baka da hankali ne, baka da wayo, farashi ya ƙaru ba za ka ƙara ba, asara za ka je ka yi, ka ƙara kuɗi. Shi kenan ya gama jawabinsa. Ina aya? Ina hadisi? Haka suke ɗimautar da mutane. Sai a tambayi mutum a ce bayani, tunda kai kan ga aƙidarka, ai duk abin da aka gaya ma sai ka jawo aya kai. To mutane ku zama masu basira, ku zama wayayyu. Yanda ka san yanzu ba za ka je kasuwa a yaudare ka akan wani abu mummuna ba, bai kamata ka yadda a yaudare ka akan aƙidar ba. Ku riko da sunna ku tsira. Kar ku goyi bayan fada da maganar annabi, fada da sunna yaƙi da shari'ar Allah, fada da sunna fada da addinin musulunci ne qatibatan gaba ɗaya. Wanda yake son albarka to ya riƙe ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Sabon manzon Allah sun yi wa manzon Allah biyayya a cikin daɗi da kunci gaba ɗaya. Duk wanda ya karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman a wannan yaƙi na Ahzab, wato zai ga irin alƙudwatul hasanatu tayyiba, kyakkyawan koyi da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin af'alihi wa aqwalihi wa ahwalihi. Suka bi shi har tonar rami ya tona, su ma suka tona, ya ɗaga abun tono, su ma suka ɗaga, ya ɗauki ƙasa a gadon bayansa, su ma suka yi ta dako suna ɗaukan kaya a gadon baya. Suka tashi suka riƙe wannan aiki, al'amalu shaq al-mut'ab, aiki mai kunci mai gajiyarwa, duka yana cikin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Suka yi tarayya da shi wajen jurewa yunwa, dan an sha yunwa a gazwatul Ahzab, da rashin bacci da tsoro da firgici. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai haƙuri, su rinka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban abun koyi a dare, babban abun koyi a rana, babban abun koyi da daɗi, babban abun koyi ko babu daɗi, alaihi salatu wassalam. Shi sa Allah ya ce ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da annabi ya zo muku da shi ku yi riko da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku ku hanu, ku bar shi. Kada Ku aikata abin da manzo ya hane ku da shi sallallahu alaihi wa sallam. Shine al-qudwa al-hasana as-sabita lil mu'minina haqqal iman. Masu neman ladan Allah, liman kana yarju Allah, masu tsammanin rahamar Ubangiji, wal yawmal akhir, ranar tashi alkiyama, wa zakara Allah kaseera, kuma suka ambaci Allah ambato mai yawa. Ambatan Allah sifar su ne, lazimtan zikiri da kiran Allah dare da rana, wannan sifar bayan Allah ne masu imani da Allah. Daman Allah ya yabe su yabo cikakken yabo. Daman sun gaskata Allah, sun gaskata annabi, wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allah yayi gaskiya kuma annabin sai yayi gaskiya. To sai Allah ya ce mai arama.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Haka.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Bayan nan ba.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا.
Sauran fa.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا، وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا.
Na'am. Sai shi.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتحكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Haka.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين، وكان ذلك على الله يسيرا.
Bagira. To in masaran.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Da kira.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
To, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Allah ya watar da mu akan sunna, ya rayar da mu akan sunna, ya ba mu albarkacin sunna.